A'uzu billahi minash shaiɗanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyar wannan shafi mai albarka na Muhammadun Rasulullah TV, ina buɗewa da yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, tsawon lokaci ba a ji ɗuriyar wannan shafi mai albarka ba, da mutane masu tuntuɓa da masu bibiyar jin ba'asi, me ya sa kwana biyu aka ji wannan shafi na Muhammadun Rasulullahi TV shiru, ba a jin shirye-shiryensa da kuma shauran abubuwan da yake gabatarwa duka suka tsaya. To bayan dai mun ba da amsoshi a gefe, muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman masu bibiyar wannan shafi mai albarka na Muhammadun Rasulullahi TV, cewa wannan ya faru ne, ɗan tsaikon da aka samu ya faru ne saboda wasu ‘yan gyare-gyare da tanade-tanade da ake ta yi domin ƙoƙarin inganta wannan shafi ta yanda zai cigaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, shirye-shirye masu fa'idantarwa, shirye-shirye masu amfani. Wannan ya sa aka ji shiru tsawon wannan lokaci domin samar da yanayi kyakkyawa. Kuma alhamdulillah, wannan shirye-shirye da tanade-tanade da gyare-gyare da kwaskwarima da gyararraki da ake kan yi wanda har yanzu ba su kammalu ba, amma dai alhamdulillah an ci ƙarfin sama da rabi. Don haka ne muke so mu yi amfani da wannan dama mu ba wa ‘yan uwa masu bibiyar wannan shafi haƙuri na jin mu shiru, ƙila ba tare da sanarwa kai tsaye ba, sannan mu haƙurƙurtar da su akan wannan jinkiri da aka samu. Duka ya faru ne domin ƙara inganta shafi ɗin da kuma samar musu da shirye-shirye masu fa'idantarwa sama da waɗanda ake samarwa a baya. Muna fatan ‘yan uwa za su yi mana uzuri kuma za su taya mu da addu'a da cigaba da dafawa da bibiyar wannan shafi mai albarka. Insha Allahu daga yau ɗin nan 15 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Maris miladiya 2022, wannan shafi zai cigaba da gabatar da shirye-shiryensa kamar yadda ya saba ko sama da yadda ya saba, daidai da yadda sabbin tsare-tsare da shirye-shirye za su biyo baya. Insha Allahu kuma za a saurari cikakken bayani na irin tanadi da shirye-shiryen da ake zo muku da shi ko aka tanadar wa masu bibiyar wannan shafi daga bakin shi jagoran wannan shafi mai girma, Fadilatu Sheikh Tahir. Insha Allahu zai samu lokaci domin gabatarwa da al'umma jawabi da kuma irin tsare-tsare da tanadin da wannan shafi na Muhammadun Rasulullahi TV Yawan masu bibiyan shi da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Illa kurum mun yi amfani da wannan dama tabarrukan mu samu albarkacin irin wannan rana ta 15 ga watan Sha'aban, saboda irin tarin falala da take da shi da tarihi da take da shi a cikin addinin musulunci. Mu yi amfani da wannan rana domin buɗe ci gaba da gabatar da shirye-shirye a wannan shafi mai albarka. Amma tsare-tsare da sauran abubuwan da za su biyo baya, insha Allahu za a ji daga bakunan su shuwagabannin shafi ɗin, musamman shi shugaban shafin Sheikh Tahir Bauchi da na ambata, za a ji cikakken bayani daga gare su. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara yi wa Ubangiji godiya da ya ba mu aron rayuwa kuma ya azurta mu da ni'imar lafiya har muka kawo wannan lokaci. Al'ummar musulmi, ga dukkanin masu bin tarihi da dukkanin masu bibiyan al'amuran da suka shafi addini, 15 ga watan Sha'aban, nisfu Sha'aban kamar yadda ake kira, ba ɓoyayyiyar rana ba ce ba, saboda tarin al'amura masu girma da suka faru a wannan rana. Tun kafin haihuwar Imamul Hujja Al'imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wannan rana ta 15 ga wata rana ce mai tarihi, rana ce mai albarka, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyin Ahlul Baiti alaihimussalam cewa ita ce ranar da Ubangiji yake hukunta dukkan al'amuran bayi. Rana ce mai tarin daraja, mai albarka, ruwayoyi sun zo akan falalarta, sunna da shi'a. Babban abin da muke ribata a irin wannan rana shi ne sanarwa da shelantawa na haihuwar kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama na 12, cikamakon shuwagabannin shiriya, cikamakon ahlul baitin nubuwa da manzon Allah ya bar wa wannan al'umma tare da Alƙur'aninsa kafin ya bar duniya, ya ce a bi su, a yi riƙo da su, ba za a ɓata ba. Ɗan Alhassan Al'askari, a irin wannan rana ta 15 ga wata aka haife shi. Al'imamul Mahdi ba tarihinsa za mu karanta ba, domin tarihinsa ya zama ruwan dare gama duniya. Babu wani littafin musulunci wanda bai zo da labarin Almahdi ba. Babu wata firƙa cikin musulmi da suke inkarin samuwar Mahdi. Shi'a da sunna mun haɗu akan samuwar shi. Na'am, a wasu ‘yan juzu'iyyat da suke da ta'alluƙi da rayuwar Al'imamul Mahdi, muna da saɓani da ‘yan uwa Ahlus sunna. Ba mu da saɓani shi'a da sunna akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin ya bar duniya ya yi albishir, ya yi bushara da cewa akwai ɗansa daga cikin zuri'ar Faɗima wanda shi ne zai zo ya cika duniya, ya cika doron ƙasa da adalci da gaskiya a daidai lokacin da ta cika da ɓarna da fasadi. Wannan hadisi mutawatiri ne, shi'a ko fauƙal mutawatir, yana da tawaturi tsakanin duniyar musulmi shi'atan wa sunnatan. Don haka ba mu da saɓani akan wannan. Ɗan wuraren da muke da saɓani da ‘yan uwa Ahlus sunna shi ne an haife shi ko ba a haife shi ba. Malaman shi'a ijma'an sun tafi akan cewa Al'imamul Hujja Muhammad bin Alhassan Al'askari ajjalallahu ta'ala farajahu sharif an riga an haife shi tun hijirar manzon Allah tana shekara 255 a wani gari da ake cewa Samarra a nan ƙasar Iraki. Malaman Ahlus sunna sun kasu kashi biyu. Kashi farko wanda aglabiyyansu dukkaninsu malamai ne na sufaye, sun yi muwafaƙa da ra'ayin shi'a cewa Imamul Hujja Imamul Mahdi an riga an haife shi. Ba shi ne maudu'inmu ba, shi ya sa ba zan zurfafa wajen kawo shawahid ba, amma ina ba da ru'usul aƙlam Key ga dukkanin mai son bibiya zai bibiyi littattafai na sunna da Shi'a, zai samu wannan maganganun da nake da shi. Bil itlaq, duk littafin da ka sani ya yi magana akan Imamul Mahdi, za ka samu wannan maganganu da nake yi. Wani ƙismi na malaman Ahlus Sunna suka ce a'a, wa'inda su ne suka fi yawa daga cikin Wahabiyya suke cewa ba a haife shi ba, amma dai za a haife shi. Kamar yadda na faɗa, umuman ba mu da saɓani akan za a yi wanda ake cewa Muhammad Imamul Mahdi da manzon Allah ya yi bushara da shi, kuma shi zai zo ya cika duniya da gaskiya da adalci bayan ta cika da ɓarna da fasadi. Ba a da saɓani akan wannan. Don haka wancan la yahim. Sannan a dunƙule kuma a'ammu min zalika, fiɗira ce ta ɗan adam, sawa'un ya yi imani da addini ko bai yi imani da addini ba, akan cewa lallai ne yana buƙatar maceci a duk lokacin da ya samu kanshi a cikin ƙunci. To fiɗirarsa shi ne samun ko zuwan wanda zai cece shi ya cire shi daga cikin wannan ƙunci ɗin, wanda zai cire shi daga cikin wannan damuwan da yake ciki. Wannan fiɗira ce ta ɗan adam. Bigaddin nazar aniddin, ba tare da kallon wai ma'abocin addini ne ko ba ma'abocin addini ba. Don haka nan Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yake ya halicci ɗan adam akan irin wannan fiɗira ɗin, ya yi ta turo mishi annabawa, annabawa da manzanni, annabawa da manzanni domin su zamanto masu ceton shi a duk lokacin da ya samu kanshi a cikin wani yanayi. Har zuwa kan maceci Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Ubangiji ya kawo shi, kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Dab al'umma suke da shiga wuta, kai kansu wutar jahannama, Allah ya tseratar da su da zuwan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo ya ceci wannan al'ummar a matsayin shi na khatimul anbiya, imamul mursalin, wani annabi ba zai zo bayan shi ba, shi ne cikamakon annabawa, shugaban manzanni, kuma duniya ba ta ƙare ba. Don haka tsarin Ubangiji, sunnarsa shi ne manzon Allah ya haifar da waɗanda za su ci gaba da kula da wannan addinin har zuwa ƙarshen duniya ɗin nan. Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi ne ya halicci ɗan adam. Da ya halicci ɗan adam kuma bai bar shi haka kara zube ba, ya halicce shi da manufa, ya halicce shi da hadafi, ya halicce shi akan asasi na hikima. Da haka nan Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Tini aya ta 4 yake cewa laƙad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lallai mun halicci ɗan adam a mafi kyawun nizami. Kafin nan Ubangiji ya ba mu labari a cikin Suratul Zariyat aya ta 56 yake cewa me? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Falsafa da hikima ta halittar mutum da aljani shi ne domin su yi bauta. To da Allah ya halicce mu don wannan bautar, mu ne za mu yi ta yanda muke so ko ko shi Ubangijin yana da yanda yake so a yi ta? A'a, Allah yana da yanda yake so a yi bautar. Don haka nan ya turo mana cikamakon annabawa domin ya nuna mana yanda za mu yi wannan bautar, wacce ita ce dalilin halittarmu, ita ce dalilin kawo mu a matsayinmu na khalifofin Allah a doron ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kasancewarmu wannan halifofin, Allah ya ba wa Manzo sallallahu alaihi wasallama shari'a cikakkiya, don haka ne ya ce wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mafi kyawun taƙwimi, mafi kyawun tsari, mafi kyawun nizami, mafi kyawun tanzimi. Wannan mafi kyawun ahsani taqwim ɗin da Alƙur'ani ya ambata, malamai suka ce ba kurum Allah ya halicci ɗan adam ba ne a bisa tsarin halitta khalƙan ba, cewa ya yi mishi halitta mafi kyawu ta idanu da hanci da baki da kunne da ƙafafuwa da ido, wato shakalin da Allah ya halicci ɗan adam ya halicce shi a mafi kyawun tsari shakali, babu wani shakali da ƙwaƙwalwa za ta iya hararowa.
Babu wata sura da tunani zai iya hasashe wanda ya fi wannan shakalin da Allah ya jassada ɗan Adam a kan shi. Duk wani abu da Allah ya halitta a jikin ɗan Adam, da za ka canza mishi maudu, da za ka canza mishi bigire, da za ka canza mishi position, to sai ka samu wannan shakalin ya munana. Da za ka ɗauki ido ka maida shi muhallin hanci, ko ka ɗauki hanci ka kai shi muhallin kunne, ko ka ɗauko baki ka kawo shi goshi, ka ɗauki muhallin hannaye ka kai su su ne ƙafafuwa, ka ɗauko ƙafafuwa da shakalinsu ka sa su a bigiren hannaye, wani shakali ɗan Adam zai bayar? Don haka Allah ya halicci ɗan Adam a tsari, shakali, sura mafi kyawu da babu surar da tafi wannan, babu shakalin da ya fifici wannan. Shi ya sa Allah ya yi amfani da sigatul mubalaga, fi ahsani, ahsani, ba fi husni takwim ba, ba fi hasni takwim ba, bal fi ahsani takwim. To malamai suka ce wannan ahsani takwim ɗin bai takassasu kurum da halittar ɗan Adam a jikin jikinshi ba. Fi ahsani takwim, Allah ya halicce shi a mafi kyawun nizami. Bayan halittarsa, shari'ar da Ubangiji yake so ya yi ta, ya halicce shi ya kawo mishi shari'ar da take mafi kyawun shari'a, mafi kyawun risala. Don haka ne Alƙur'aninmu ya zamanto mafifici risalar da manzon Allah ya zo mana da ita. Kundin gudanarwar wannan bautar shi ne ahsanu takwim da aka taɓa samu. Zamanin da Allah ya halicce mu shi ne ahsanu zaman, mu ne mafifitan dukkanin al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Komai da yake da alaƙa da wannan insanu ɗin da Ubangiji ya halitta ya turo musu manzo sallallahu alaihi wa sallama, za ka samu komai nasu shi ne ahsan, shi ne tsari, shi ne tanadi mafi kyau da Allah ya yi. Don haka wannan shari'ar da manzo sallallahu alaihi wa sallam ita ce shari'a mafi kyau, ita ce shari'ar da ba ta da tawaya, ita ce da shari'ar da babu abin da ba za ka samu a cikinta ba. Ma farratna fil kitab min shay, komai ba mu bari ba a cikin wannan risala ɗin, in ji Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Don haka halittar risala da saƙon da manzon Allah ya zo da shi ita ce cikakkiyar risala. Don haka nan lokacin da aka yi Gadir, manzon Allah ya halifantar da halifan shi na farko Imam Ali Amirul Muminin bisa ijma'in malamai, shi ne me aya ta sauka: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Allah ya ce mun cika muku addini, mun cika muku ni'ima, mun ba ku sitamfi da ijazar ku je ku yi mai musulunci a matsayin shi ne addini da Allah baya karɓar wani addini idan ba wannan addinin ba. Kasancewar risalarmu ita ce cikakkiya, ita ce ahsanut takwim, ita ce ahsanur risala, ita ce ahsanun nizamil hayatiyya ta kowace fuska daga cikin wujuh ijtima'iyyan, iktisadiyyan, ilmiyyan, irfani, ta kowace fuska ta rayuwar ɗan Adam wannan shari'ar tana ƙunshe da shi. Kundi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama na Alƙur'ani da ya zo da shi. To Ubangiji a cikin wannan kundin, cikin wannan tsarin, cikin wannan tartibin, cikin wannan risalar ya faɗa mana a cikin suratul Qassi aya ta 5: wa nuridu an namunna alal lazina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Allah ya ce lallai mun yi alƙawari, mun yi tanadi wa waɗanda suke raunana daga cikin waɗannan mutane bayi. Allah me kai musu alƙawari, me kai musu tanadi? Su waɗannan raunanan da suke doron ƙasa, Allah ya ce naj'alahum a'immatan, za mu sanya su su zamanto shuwagabanni, kuma su ne za su zamanto warithina na ƙasar, Gado da kula da lura da tadbirin ƙasa zai koma hannun wa'innan raunanan. Wannan alƙawari ne na Ubangiji wanda Allah baya saɓa alƙawarin shi, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah baya saɓa alƙawari, bai taɓa yi ba, ba kuma zai yi ba. Inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Ubangiji gaskiya ne, baya saɓawa. Don haka wannan alƙawarin da Ubangiji ya yi, yaushe ne wannan raunanan za su samu wannan cikar shugabancin ya dawo hannunsu, tadbiri na ƙasa ya koma hannun raunana? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da dama shi ke fassarawa, shi ke tarjamawa, shi ke bayani da taudihin ma'ani na Alƙur'ani, tun kan ya bar duniya ya fassara wannan, ya yi albishir da zuwan maceci na ƙarshe, mafitar al'umma na ƙarshe, mai shiryar da al'umma na ƙarshe, ya ce shi ne zai zo daga cikin ‘'ya'yan ‘yarsa Az-Zahra alaihassalam, ya ce sunansa kuma Mahdi. Mahdi zai zo a ƙarshen zamani, wanda shi ne ya ce liyamla'al arda qistan wa adla ba'dama muli'at zulman wa jawra ala hasbi ikhtilafil riwayat, cewa shi ne zai zo wanda zai cika wannan ƙasar da gaskiya da adalci bayan ta gama cika fal da ɓarna da zalunci. A wata ruwaya yake cewa kuma ko da zai kasance saura wuni guda ɗaya duniya ta tashi, to wannan duniyar ba za ta tashi ba sai Allah ya maddada, sai Allah ya tsawaita wannan wunin har Imamul Mahdi ya zo ya cika aikinsa, domin alƙawarin Allah ya tabbata. Wannan alƙawari naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin, domin tabbatar wannan. Wanda kuma ruwayoyin Shi'a da Sunna, ko Imamul Bukhari ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin littattafai da yawa na Ahlus Sunna, zuwan Imamul Mahdi da samuwar shi. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama shi ne zuwan Annabi Isa, wanda ruwaya ta tabbata a cikin Bukhari zai tarar da me ƙa'im Imamul Mahdi zai sallah a bayan shi. To wannan alƙawari na Ubangiji da kuma rashin saɓa alƙawarin da Ubangiji baya yi, da kuma jiran wannan mai shiryar, wannan macecin wanda dama fiɗira ce ta ɗan Adam, kuma Alƙur'ani ya zo ya alƙawarta mana, manzon Allah kuma ya yi bishara a wurare daban-daban, mawadi'i muta'addida ala siyagil muktalifa, da ibarori mabambanta a wurare daban-daban, yana akkada zuwan Al'imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Domin bai bar duniya ba saboda ahsanu taƙwimi na shari'arsa da Allah ya ba mu, sai da ya shata mana tun daga farko in ya bar duniya har ƙarshen alƙiyama mene ne zai faru. Wannan addinin sai da Allah ya tsara shi a haka. Allah bai taɓa barin al'ummarsa kara zube ba. Manzon Allah bai bar al'umma kara zube ba kamar yadda wasu suke da'awa. Manzon Allah sai da ya shata komai filla-filla, sala-sala, A to Z inji Bature, min alifin ila ya'in, daga farko zuwa ƙarshe, duk abin da zai faru daga sanda ya bar duniya har zuwa lokacin da duniyar za ta tashi, manzon Allah ya nazzama, shari'a ta nazzama mene ne zai faru, ya kuma za a yi ya faru. Wani abun bittafsil lil khawas, wani abun kuma bittafsil lil awam, wani abun kowa ya sani, wasu abubuwan kuma tafasil ɗinsu da juz'iyyat ɗinsu sai khawasin waɗanda su ne halifofinsa, su za su halifance shi, su suke sanin wannan sirri ɗin, ulumi ɗin. Amma umuman ayoyi da ruwayoyi sun tabbatar da cewa Allah bai bar mu kara zube ba, manzon Allah bai bar mu kara zube ba, ya tsara mana komai. Shi ya sa ma da ya gama komai aka kafa tubalin cikar, Allah ya ce al-yauma akmaltu lakum dinakum, yau addini ya cika, Bayan fa yayi Badar, yayi Uhudu, yayi Hunaini, ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da hajji, ya zo da kumusi, ya zo da amru bil ma'ruf, ya zo da bara'a ga azal, komai manzon Allah ya gama zuwa da shi. Amma duk ba a ce addini ya cika ba sai yaushe? Duk ba a ce ni'ima ta cika ba sai yaushe? Allah bai faɗa sarahatan cewa yau da ijaza ta ku yi addini na amince ba sai yaushe? Wa'innan abubuwan guda uku duka ba su tabbata ba sai lokacin da manzon Allah ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyyun maulahu. Duk wanda ya kasance ni maulansa ne, to wannan Alin shi ma maulansa ne. Duk wanda ya zamanto ni shugaba ne gare shi, to wannan Alin shugabansa ne. Duk wanda ya zamanto ni ne majiɓincin lamarinsa, to Ali ma majiɓincin lamarinsa ne, wannan Ali ɗin. Innama waliyyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Dama su kaɗai ne masu jiɓintar lamuran bayi. Da nassin ayar Alƙur'ani, Allah da manzansa da allazina amanu, ittifaƙin malamai shine Imamu Ali. Shi Allah ya jassada ne, shi yake tajassudin allazina amanu. Nan ma kuma manzon Allah ya ɗaga hannunsa, Allah ya umarce shi, shi kuma manzo ya ɗaga hannun allazina amanu ya ce to man kuntu maulahu, fassarar aya. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu. Man kuntu maulahu, farko sai manzon Allah ya faɗa Allahu waliyyul lazina amanu. Allah shine majiɓincin lamarin waɗanda suka yi imani. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Allah da manzansa su ne masu jiɓintar lamarin bayi. Sai manzon Allah yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu wallazina amanu ta fito. Don haka Imamu Ali da wilayarsa addini ya cika, da wilayarsa ni'ima ta cika, da wilayarsa aka samu stamfin yin addini. Bayan wannan ruwayoyi sun tabbata, manzon Allah ya faɗa, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Musnad Ahmad, malaman sunna hadisi ne fauqa tawatur yake da shi, cewa al-khulafa'u min ba'di ithna ashara khalifatan ko amiran ga su nan. Da saɓawan siyag, cewa halifofi 12 ne a bayana, kulluhum min Quraish, dukkaninsu Qurayshawa ne. Ba tafasilin zan shiga ba cewa su wane ne wannan 12 ɗin ba, ba tafasilin wannan zan faɗa ba, amma dai bayan banda saɓanin da ake da shi, wasu su ce su wane ne ali kaza da ali kaza, wannan tafasil ɗin fi mahallihi. Amma ruwayoyi wasu sun zo kuma sarahatan sun faɗi su wane ne wa'innan halifofin 12. A wata ruwaya bayan ya faɗa sai ya ce kuma awwaluhum Aliyyun wa akhiruhum Mahdi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ma duka suna cikin littattafan Ahlus sunna. Awwaluhum Aliyan wa akhiruhum Mahdi, bayan ya ce isna ashar ɗin. Tare da akwai mahallin niza a wannan kamar yadda na faɗa. Amma dai in ka gama niza ɗin, aka gama kai kawon duka, ƙarshen natija za a ƙare shi ne halifofin nan guda biyu in sama da ƙasa za ta haɗe, Allah bai halicci ‘yar da ta haifi ɗan da zai iya kawo maka wa'innan 12n ba yanda manzon Allah ya faɗe su. Wa'inda suka cika sharuɗa da sifat, suka cika ma'auni da mizani da mi'iyarin da manzon Allah ya bayar na kasancewarsu halifofi shiryayyu, kulluhum min Quraish. Masu shiryayyu ko masu shiryarwa, ba za ka samu wani, ko ka kawo ka ƙirƙirar wa kanka wasu 12n da ɗaya can, ɗaya can, ciro daga can, ciro daga can, za ka samu ba sa iya jassaduwa da wannan sifatu ɗin, ba za ka same su mahadiyyu, hadinal mahadiyuna ba. Shiryayyu masu shiryarwa ba za ka same su ba. Sai ka samu halal, ba su cika ɗaya daga cikin sifat ɗin ba. Kaɗai waɗanda suka cika waɗannan siffofin su ne me? Su ne a'immatu ahlil bait isna ashar alaihim salam. Awwaluhum Aliyan wa akhiruhum Mahdi, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi sunna da Shi'a. Kar wani ya ɗauka wai ruwayoyin Shi'a ne muke karantawa, kalla. A nan ne kawai za ka iya samun isna ashara, halifofin nan dukkaninsu. Don haka wa'innan halifofin su ne za su ci gaba da shiryarwa ga al'umma, su ne in an bi su ba za a ɓata ba, su ne manzon Allah ya ce na bar muku ma in tamassaktum bihima lan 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 tudillu ba'di, har abada bayana ba za ku ɓata ba. Kitaballah wa ahla baiti, ko kitaballah wa itrata ahla baiti. Littafin Allah Alƙur'ani da kuma iyalan gidana. Wa'innan iyalan gidan su ne al-ma'asumin daga cikinsu, bi ma'anal akhas, wanda aya ta tsarkake, ruwayoyi suka yi wasici da su, suka ambace su. Na farkonsu awwaluhum Aliyin wa akhiruhum Mahdi. Na farkonsu shi ne Ali, wanda manzon Allah ya ce da Salmanu duk inda ya bi ku bi shi. Aliyun ma'al haqq wal haqqu ma'ahu. Ali na tare da gaskiya, gaskiya tana tare da shi. Inda duk duniya za su bi wata hanya guda ɗaya, ka ga Ali shi shi kaɗai ya bi wata hanyar shi shi kaɗai, ya ce to ka bi hanyar da Imam Ali ya bi shi shi kaɗai, domin shi yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da shi. Ba sa taɓa rabuwa da Alƙur'ani, lan yaftariƙa, ba za ka taɓa raba Ali da a'immatu Ahlul Baiti da Alƙur'ani ba. Shi ko Alƙur'ani shi ne shiriya, Alƙur'ani shi ne mai ceto, Alƙur'ani shi ne magani, Alƙur'ani shi ne mafita, Alƙur'ani shi ne madogara da dacewar wannan al'umma, duniyarta da lahirarta. Su kuma su ne tarajimatul wahayi, su ne masu mai fassara da bayanin wahayin da yake cikin wannan Alƙur'ani ɗin, don a gidansu aka saukar, su ne suka sha daga tataccen pure maɓuɓɓuga ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kabirin an kabirin, iyaye da kakanni. Don haka al-Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farjahu shi ne maceci na ƙarshe da waɗannan ruwayoyin da suka zo, kuma a hannun shi ne wannan alƙawarin na Ubangiji mai zai tabbata, kamar yadda manzon Allah ya yi bishara duniyar ba za ta tashi ba sai ya zo ya yi wannan aikin. Tabbatar wannan aikin nashi shi ne alƙawarin Allah zai cika na mai alƙawarin da ya yi wa mustad'ifun, raunana, naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum warithin. Sannan ne alƙawarin Allah zai cika, domin dole ne sai alƙawarinsa ya cika. To wannan jagoran, wannan ɗan Fadimatu Zahra, wannan shugaban shiriyar, wannan hasken annurin, salalatun min salalati Rasulillah, tsatso daga cikin tsatson manzo sallallahu alaihi wa sallama, a irin wannan rana ta 15 ga wata aka haife shi. Allah ya sa daidai ranar da yake rarraba ayyukan bayinsa da nassin ayar Alƙur'ani, a ranar kuma Allah ya ƙadarta ya hukunta haihuwar Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farjahu sharif. Don haka sanin shi da gano shi da ƙoƙarin bin shi, wannan wajibi ne akan dukkanin musulmin da ya shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Domin hadisi ya tabbata cikin Bukhari, man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatal jahiliyya. Wanda duk ya mutu kuma bai san wane ne shugabansa ba, jagoransa, murshidin zamaninsa ba, to ya yi mutuwa mitatal jahiliyya, irin mutuwar jahiliyya, lokacin jahiliyya. Kowa kuma ya san mene ne aƙiba na wanda ya yi mutuwa irin mutuwar jahiliyya. Mutuwar jahiliyya shi ne mutum ya mutu bai yarda da Allah ɗaya ba ne, bai yarda da manzo shi ne cikamakon annabawa. Tur da irin wannan mummunan makoma. To wanda duk bai san imamin zamanin shi ba, imamin zamaninka ba yana nufin sarkin garinku ba, ba yana nufin shugaban ƙasar garinku ba, ba yana nufin shehunka wane kaza ba, Ba yana nufin marja'inka kaza ba, a'a, da ma'anar imami mafrudud ɗa'a mansuban min qibalillah, wanda Allah ya wajabta ya farlanta bin sa, naɗaɗɗe daga Allah. Wannan halifofin da manzon Allah ya bari guda 12 shiryayyu, na ƙarshen nan nasu wanda muke raye da shi, shi ne wajibi a bi shi, a yi masa ɗa'a, kuma shi ne imamin wannan zamani, salamullahi alaihi, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif al-imam al-mahdi. Yau kuma al'umman nan ba wanda yake kokwanto ko yake inkarin irin ruɗin da duniya take ciki, irin ƙuncin da duniya take ciki, irin zaluncin da duniya take ciki, irin ɓarnar da duniya take ciki, irin fasadin da yake faruwa yake wanzuwa a cikin wannan doron ƙasa ɗin, babu mai kokwanton wannan. Yau masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba tare da kallon Shi'a da Sunna ba, su ne maƙasƙanta, su ne koma baya, su ne raunana, su ne abin wulaƙantawa, su ne marasa ƙima, su ne komai a kansu yake na ci baya da ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci, bayan kuma Allah ya yi musu wannan alƙawari. Da haka wannan yanayin da muke ciki na ƙunci da ƙasƙanci a muƙabilin kafirai ko zaluncin duniya na Yahudu da Nasara, yaushe za mu ‘yantu? Yaushe za mu samu mafita? Yaushe za mu samu mai cetonmu? Yaushe za mu tsira daga wannan? Yaushe za mu samu cikakkiyar izza? Yaushe za mu samu cikakkiyar hurriya na ɗabbaƙa addininmu yanda yake tare da ɗaga karan hanci? Yaushe za mu samu wannan? Duniya ba za ta tashi ba sai addinin nan yanda ya fara da mulkar duniya, manzon Allah da ya zo bai bar duniyan nan ba sai da ya zamanto musulunci yana mulki da duniya, shi ke sai da duniya, babu wani addini da yake ɗaga hanci a gaban musulunci, babu wanda ya nuna wa addinin nan karan ɗan yatsa musulunci bai karya shi ba, haka ya bar musuluncin nan da izzarsa da ɗaukakarsa. Yaushe wannan izza, yaushe wannan matsayin, yaushe wannan martabar da muƙamin zai dawo wa wannan addini ɗin? Mu fita daga cikin wannan ƙasƙancin da wulaƙancin da tozarcin da koma bayan da muke ciki, musulmi da musulunci a yau. Tunda manzon Allah ya yi alƙawari, la yantiqu anil hawa, bai faɗan abin da ba wahayi ba ne ba, Ubangiji kuma ba zai alƙawari ya saɓa ba. Don haka nan a hadisi kamar yadda na faɗa a baya, manzon Allah ya ce ko da rana ɗaya ta rage alƙiyama ta tsaya, sai Allah ya tsawaita wannan wunin, Almahadi ya zo domin cikar wannan aikin nashi. Yamla'ul arda qistan wa adla ba'da ma muli'at zulman wa jawra. Ya cika duniyan da gaskiya da adalci da haske da shiriya, ɗaukaka, izza ta dawo wa musulunci bayan da muna cikin ƙasƙanci da ɓarna da fasadi da zalunci da duhu da koma baya. Da haka wannan muntazar ɗin, wannan abin sauraron da duniya take saurare, da duniya take tsumaye, da duniya take fata, shi ne ɗan Faɗimatu Zahra wanda zai zo a ƙarshen zamani, ijma'in musulmi. Bal mufakkirun da muhaqqiqun wajen da'irar musulunci ma sun yi bincike, sun kai tahƙiƙi da natijar cewa dole duniyan nan tana buƙatar maceci daga halin da take ciki. Dole duniyan nan tana buƙatar wanda zai saita mata sitiyarin daga cikin yanayin da take ciki. Waɗannan fikira da tunani na waɗanda ba musulmi ba nake faɗa. Da haka fiɗirar mahdawiyya fiɗira ce da take ƙwaƙwalwa salimiya, take da cikin tunanin da yake da hurriyar yin tunani, ba mujammadin tunani ba, ba daskararren ƙwaƙwalwa ba. Daga lokacin da ƙwaƙwalwa ta fara inkarin fiɗira ko aƙidar mahadawiyya, to binciki lafiyarta, ta daskare, ta samu tsatsa, tana buƙatar a yi mata me? A sa mata mai, a wanke ta, tana buƙatar saiti, tana buƙatar daidaito.
Don haka manzo ya mana albishir, albishir ɗinsa kuma gaskiya ne, domin shi ne cikar alƙawarin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Don haka a wannan rana ta 15 ga wata aka haifi wannan bawa da duniya take tsammani, take jira, take saurare, wanda mu Shi'a a itiƙadinmu da wasu da yawa daga cikin malaman sunna an haife shi tun shekara 255 hijirar manzon Allah, kuma ɗan Alhassan Askari ne, shi kuma Hassan Askari shi ne ɗan Aliyyul Hadi, shi kuma Aliyyul Hadi shi ne ɗan Muhammadul Jawad, shi kuma Muhammadul Jawad shi ne ɗan Aliyyur Rida, shi kuma Aliyyur Rida shi ne ɗan Musal Kazim, shi kuma Musal Kazim shi ne ɗan Imam Ja'far Sadiq, shi ko Imam Ja'far As-Sadiq shi ne ɗan Imamul Baƙir, shi kuma Imamul Baƙir shi ne ɗan Ali Zainul Abidina, shi kuma Ali Zainul Abidina shi ne ɗan Imamul Hussein, shi kuma Imam Hussein shi ne ɗan Fadimatu Zahra, ita kuma Fadimatu Zahra ita ce ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka tsakaninsu da manzon Allah mutane nawa ne? Mutane 12. Ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Ba karatu ne za mu yi mai tsawo ba, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, mun yi amfani da wannan rana ne domin tabarruki, ya zamanto ce ranar da za mu ba da sanarwar ci gaba da gudanarwar da ayyukan wannan shafi yake yi, da kuma ba da uzuri, da kuma tunasar da al'umma mahimmanci da falalar irin wannan rana da kuma irin abin da ya faru a gare ta, cewa rana ce ta sauraro da tsumayi da jiran macecinmu, shugabanmu, da nassin Alƙur'ani da nassin ruwayoyi ingantattu. Shi ne wa? Al-Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Don haka muna amfani da wannan dama mu taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da zagayowar ranar da aka haife shi. Muna isar da murnarmu zuwa ga manya-manyan malamanmu maraji'ai masu girma, khassatan waliyul amrul musulmin Samahatu Sayyid Ali Khamenei, da marja'un Najaf Samahatu Sayyid Ali Hussein Sistani, da sauran maraji'anmu dukkaninsu masu girma, da malamanmu da suke gida da waje, maza da mata, masu wilaya a ko'ina suke a duniya. Muna amfani da wannan dama a madadin shafin Muhammadu Rasulullah TV mu isar da murna da saƙon farin cikinmu da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda Allah zai musu tsawon rayuwa su ga wannan daula, su taimaki wannan khalifa na gaskiya, mu ga tabbatuwar wannan alƙawarin na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Idan kuma Allah ya ƙaddarta rayuwarmu ba za ta kai wannan lokacin ba, to Allah ya tashe mu cikin mataimakan da yake tasa a lokacin da shi ya bayyana a marhalatul ba da. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana wannan tagomashi ɗin albarkacin mahaifiyar Imamul Hujja Sayyida Narjis alaihassalam. Sannan muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki, muna tawassuli da kamun ƙafa da shi albarkacin wannan rana, albarkacin wanda aka haifa a cikin wannan rana, Allah ka mana maganin matsalolinmu, ka ba ƙasarmu lafiya da zama lafiya, ka haɗa kan al'ummar musulmi wuri guda, ka sa mu fahimci juna, mu zauna lafiya da juna. Allah ta'ala ka kawo mana ɗauki, ka taimake mu, ka taimaki malamanmu, ka taimaki shuwagabanninmu, ka taimaki jagororinmu a ko'ina suke. Allah ka fitar da al'umma daga cikin ƙuncin rayuwa da ake ciki da damuwa da fitintunu kala-kala na gida da na waje. Allah ta'ala ka kama hannun dukkanin mai son taimakon addininka. Allah ta'ala ka taimaki wannan shafi, ka sa mishi albarka, ka ƙarfafe mu, mu masu taimaka mishi. Allah ta'ala ka sa hannunka a cikin wannan tafiya, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da waɗannan ‘yan kalmomi nake ƙara jaddada uzurinmu da godiyarmu ga dukkanin masu bibiyar wannan shafi. Kuma insha Allahu shafi daga yau ɗin nan dai an buɗe shi kenan, kuma sauran abubuwa za su biyo baya, kuma za a ji sauran ƙarin bayani kamar yadda muka faɗa daga baya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum.
To,